أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، واللعنة الله الدائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawarsa da yardarsa ya gwada muna wannan rana ko ini na ranar Juma'a, wanda ya yi daidai da 18 ga watan 7, miladiya 2025. Muka haɗe zama na 65 a cikin karatunmu na Sharhu Usulil Kafi na Sayyid Jafar Al-Husaini Ash-Shirazi, hafizahullah. ‘Yan uwa masu mutunci, idan ba ku manta ba, wannan karatu ne da muke yi a cikin wannan mausu'a mafi girma a cikin turasu ɗin Shi'a Imamiyya Al-Isnai Ashariya. Littafi ne wanda asalin mawallafinsa shine Siqatul Islam Muhammad bin Yaqub al-Kulaini ridwanullahi alaihi. Muna karanta sharha ce ta As-Sayyid Jafar Al-Husaini Ash-Shirazi. Idan ba mu kumanta ba, masu saurare, karatun da ya gabata mun yi karatu ne ko inda muka tsaya a karatu na jalsa na 64, mun tsaya babu nahyi anil qawli bi ghairi ilmin, babi na hani daga yin magana ba da ilimi ba. A yau karatunmu da inayan Allah subhanahu wa ta'ala, a yau karatunmu da inayan Allah subhanahu wa ta'ala zai tashi babu man amila bi ghairi ilmin, babi na wanda ya yi aiki ba da ilimi ba. Ma'ana, menene hukuncin bawa ya yi aiki ba da ilimi ba, ya zama ya aikata da wata ibada amma ya yi wannan ibada bisa jahilci, me hukuncinsa? عدة من أصحابنا عن أحمد بن محمد بن خالد عن أبيه عن محمد بن سنان عن طلحة بن زيد قال. ثقة الإسلام محمد بن يعقوب الكليني رضوان الله عليه a wannan isnadi da ya zo da shi wanda ya tuke zuwa ga Talhata bin Zaidin ya ce, sami'tu Aba Abdullah alaihi salam, na ji baban Abdullah, amincin Allah a kansa, ya ƙulu, yana cewa, al'amilu ala ghairi basiratin kasa'iri ala ghairi ɗariƙin, ala ghairi ɗariq. Wanda yake yin aiki ba bisa basira ba, ya tuku yana aiki tukuru amma ba a kan basira ba, to wannan mutum kasa'iri ala ghairi ɗariq, kamar mai tafiya ne ba akan hanya ba. Wanda ke tafiya ba da ittijah al-mu'akis, zai yi gabas misali, sai kama hanya ya tunkari yamma. Duk yadda ya yi ƙwazon tafiya, aikin banza ne, saboda ba zai kai ga muradinsa ba, ba zai kai inda ake nufi ba. To haka wanda yake yin aiki babu ilimi, ba basira, duk yadda ya ƙwazo ga wannan aiki, aikin banza ne, bai da wani amfani, bai da wani kaddari wannan aikin nashi. La yazidu sur'atu sayri illa bu'dan. Gaggawan tafiya ba abin da ke ƙara shi sai nisanta daga hadafinsa, daga inda yake so ya cimmuwa. Alhadisu al'awwal, dan mala yake cewa hadisi na farko, ghairu basiratin ɗin nan ya ce ai ala ghairi ma'rifa. Ma'anan faɗan Imam al'amilu ala ghairi basiratin, mai aiki ba akan basira ba, ai ala ghairi ma'rifatin, wanda ke aiki na ibada ba bisa ga ilimi ba. Fa innal basirata fil ma'nawiyati Kalbasar, domin ita basira fil ma'anawiyat, a cikin ma'anoni, kalbasar kaman gani ne, fil madiyat, fi madiyat, ga cikin abubuwan suke madiyai na zahirin abin da za a iya nunawa. Sur'atu sairi fil wafi, sai dan malam ya ce a cikin Wafi, wani ɗayan sharhi ne na Usulul Kafi, ya ce wa fi ba'din nusuhi kasrati sairi, a wani kwafi ya zo da lafazin kasratu sairi marmakon sur'atu sairi, ya ce badal sur'atu sairi. Na'am, wan natija wahida, ya ce amma duk wayannan lafuzan kwara biyu natija guda ce. Fal ma'ana kullama kasura amaluhu, duk sanda aikin wanda yake aiki yayyawaita wanda ba bisa basira ba, ba'uda anil hadafi, zai ƙara nisanta ne daga hadafi. Kamar yadda wanda ke tafiya za ya gabas ya fuskanci yamma, duk yadda ya ƙwazo da yana ƙara mai gabas nisa ne. Fa inna zalika al'amal, domin wayancan, fa inna tilka al'amal, lalle wayancan ayyuka, laysan muqriba, bata zamo mai kusatarwa ba ga Allah, ba ta kusatar da shi ga Allah, bal mabghuda, wani aiki ne abin kyama. Fa kullama amila biha, duk sanda yayi wannan, yayi aiki da wannan wazifan da yake yi, aka sara ba'udan, duk sanda yayi aiki da wannan aikin na ibada wanda ya riƙa yana yi amma da jahilci, akasara bu'udan, akasar da yawa, ba'ud aksar, ma'ana duk sanda yayi aiki da yawa, yayi ƙwazo, to ba'ud akasar, kuma iya yadda ya ƙure maneji haka ne iya yadda zai ƙara nisa daga hadafinsa, daga saduwa da Allah subhanahu wataala. Allah ce: qul hal nunabbi'ukum bi akhsarina a'mala. Faɗa musu ya annabi rahama, kuna so in ba ku labarin mafi asaran aiki a cikin ma'aikatan da suka fi, wane ne mafi asara? Ya ce allazina dalla sa'ayuhum fil hayatid dunya, wayanda mafi asaran aiki su ne wayannan da aikin su ya ɓace a rayuwar duniya. Wahum yasabuna annahum yuhsinuna sun'a, sadda suke tunani ko suke tsammanin suna kyautata aiki ne, alhali aikin banza suke yi, aikin wahala. Li'annahum, dan su, la basirata lahum, babu basira gare su, haisu innahum kuffarun, ta inda su kafirai ne. Wa zaka yabtulul amal, wannan kuma yana bata aiki, tunda su kafirai ne, aikin su aikin banza ne. Shine Allah ce allazina dalla sa'ayuhum fil hayatid dunya, mafi asaran aiki su ne waɗanda aikin su ya tozarta, ya ɓaci a rayuwar duniya, sai suke tsammanin kuma suna yin aiki kyakkyawa ne. Shi an misalin mai aiki a bisa ga jahilci. Hadisi na biyu a ƙarƙashin wannan babe, Siqatul Islam Muhammad bin Yaqub al-Kulaini ridwanullahi alaihi yake cewa Muhammad bin Yahya an Ahmad bin Muhammad bin Isa an Muhammad bin Sinanin an ibn Muskana an Husaini Saiqal qala sami'tu Aba Abdullah alayhi salam yaqul. Wannan riwaya da ta tike zuwa ga Husaini Saiqal ya ce na ji baban Abdullah Imam Jafar Sadiq alayhi salam yana cewa la yaqbalu Allahu amalan illa bi ma'rifatin. Allah baya karɓan aiki sai da ilimi, sai da sani. Wala ma'rifata, babu sani, illa bi amalin, sai da aiki. Faman arafa dallatuhu al-ma'rifatu ala al-amal, duk wanda ya ilmantu ya samu sani, to wannan sanin zai shirye da shi zuwa ga aiki. Wa man amal fala ma'rifata lahu, wanda bai yi aiki ba, to babu sani gare sa, ma'ana bai aiki da sani ba. Ala, ku saurara, innal imana ba'dahu min ba'd, lalle imani sashen sa daga sashe ne. Wannan riwaya kamar da muka ji, wadda ta zo riwaya ta biyu a babu man amila bi ghairi ilmi, babu na yayi aiki ba da ilimi ba. Sai da mala yake cewa faɗan Imam a wannan riwaya da yake cewa la yaqbalu Allahu amalan illa bi ma'rifatin. Me ma'rifa? Ai aqidatin salimatin fi usuluddin. Allah baya karɓan aikin da wani mai aiki zai yi idan mai wannan aiki bai da aqida lafiyayya.
Mizani na karɓan aiki ya zama ma'aikacin da yake aiki ya yi shi ne bisa lafiyayyen aqida. Fala yuqbalu amal kufar, ba a karɓan ayyukan kafirai. Kaza ashabil aqaid alfasida, haka ba a karɓan ayyukan ma'abuta aqida batatta, min almuslimin, na musulmi, kal mudbira wal mushbiha wa ghairihim. Malam ya ce kal mudbira ce kamar al mudbira wa mushabbaha da al mushabbaha wa nahwihim, da kama wai suka kamanceceniya da wayannan. A wannan wurin muna iya gane cewa aqida na da muhimmanci a wajen aiki. Kada wani ya ce a ai shi duk wanda ya alhadafi ya zama kai musulmi ne, in kai musulmi ne shikenan magana ya ƙarasa. A'a, idan kai musulmi ne amma ɗan izala, me amfanin musuluncin naka? Idan kai musulmi ne amma ba wahabiye, me amfanin wannan musuluncin naka? Idan kai musulmi ne sufi, me amfanin wannan musuluncin naka tunda baka da aqida? Duk wani aiki da za a yi wanda ba a yi shi a bisa ingantatta aqida ba, aiki ne rusashe. Kada wani ya ruɗe ka da ce ma ga wani aiki da zaka riƙawa wai ba aqida Shi'a ba, wai wannan aikin shi a jigo, ƙarya ne. Babu wanda zai riƙa wani abu ya a addini ya zan shi ajigon aqida ta yi, shi ajigon addini ne, ba aqida Shi'a ba, ya tsira a gaban Allah, babu shi. Sai dai wannan abin ko menene ya zama cewa jigon ka aqida Shi'a, ka rataye wannan aikin ga Shi'anci. Amma in ka ce a'a, wai ba dole sai wane ya zan ɗan Shi'a ba, ga wani itikadi, ga wani aƙida, ga wani aiki da za ka riƙe kawai ya ishe ka, a bai kai labari. Duk wani aikin da aka yi ba bisa ga aƙida lafiyayya ba ta iyalan gidan manzan Allah, aikin banza ne, Allah baya karɓa. Fal yanzuru lil insani ila ta'amihi, haka Allah ce ɗan adam yayi dubi zuwa ga abincinsa, ma'ana aqidarsa, menene zai ɗauka ya saka a ƙwaƙwalwarsa ya bauta ma Allah da shi. Kana bautan Allah kana jin cewa Allah yana dariya, Allah yana yin reran, Allah yana da ƙwabri, Allah zai shiga jahannama. Ina ka san Allah? Kana layin Yahudu ne, baka san Allah ba. Kana layin Yahudawa ne, aqidan ka da Yahudu. In ana magana musulmi ba ka kan layin, ai aqidan ka fasida ce. Kana bin Allah, kana musulunci, kana kayi dumu-dumu da aqidan sufanci. Ina kai ina magana aqida salimiya? Baka da aqida salimiya, munhariful aqida ne kai. Wahallu ma jara da duk sauran aqidu na musulunci wa'inda ba na Shi'a Imamiyya ba, aqidan Shi'a ce kawai aqida lafiyayya. Kuma duk wani aikin da wani zai maka ingiza mai kan turuwa ya ce wai shi za ka riƙe ka tsira, ba aqida shi ya ce, wallahi ƙarya ne. Shi'anci ɗaya zai tsiratar da kai, shi ajigo duk abin da ka gina na addinin ka wanda ba bisa wannan lahiyayye aqida ta iyalan gidan manzo Allah ba, rusa shi abu ne. Ko miye Allah baya so, sai ka bi wannan aqida din. Sai ke cewa faɗan Imam wala ma'arifata illa bi amalin, alwawu lil atafi jumla, wannan wawu dan adafin jumla ne da jumla, wala li nafayil jins, la ita kuma da ta zo a nan lin nafayil jins, ta kore jinsin aikin ne. Ai la tujadul ma'rifa, ba ka samun ilimi, abin nufi ba ka samun ilimi illa wala hiqahal amal, face inda ilimin akwai shi, to abin da zai riski ilimin shine aiki. Wa yadullu ala hazal ma'ana, abin da ke nuna wannan ma'ana, ta'lilul Imam alaihi salam, yadda Imam ya kawo illa a faɗarsa faman amila, faman alima. A wannan wuri ana iya gano cewa a koyaushe aiki yana biya ne ga ma'arifa. In dai har aka ce akwai sani, to ya dace ya zan akwai aiki da sanin. Faman arifa, li'anna al-aqida as-salima al-mabniya ala al-yaqini tujibu amalan. Dan mala yake cewa da Imam ce faman arifa, duk wanda ya sani, ma'ana wanda ya ilimi, Yace dan me? Li'anna al-aqida as-salima, ita aqida lafiyayya, al-mabniya ala al-yaqin, abin ginawa akan yaqini, tujibu amalan, tana wajabtar wa mutum yayi aiki, la mahalatan, ba makawa. Li'anna al-aqila idza tayaqqana, domin wanda an mai hankali in ya samu yaqini, fa innahu ya'mal hasab yaqinihi, shi zai yi aiki gwargwadon yaqininsa. Kallazi ya'lam bi wujudil hayawan muftarisun, zai zama ɗai kaman da misalinsa kaman wanda ya san cewa akwai wata dabba mai zabura ta kawo mutum hari ta halaka shi. Fa innahu yatarattabu asaran alai, yanzu wani asar zai rattabu a kansa, ma'ana zai tanadi, ya kintsa, ya shirya, kal wuqaya, domin ya samu dan wannan shirin da zai zama tamkan tsari, wal ihtiyat, da kuma samun ihtiyadi da koda wannan abin zai zaburo mini, ina da sanda, ina da takobi, ina da mashi, da abin da ya kama da wannan, ya shirya. Fa in lam yatarattab asran, in ko ka samu dan adam ya san cewa wannan hanya akwai zaki, wannan hanya akwai damisa, wannan hanya akwai kyarkeci, bai ɗauki mataki ba, fa imma la yaqina lahu, ko ma dai za bai da yaqini da akwai inga abubuwan, wa imma la aqla lahu, ko kuma haukace ne. Amma in dai akwai hankali, ba zai yi ba za ka bi hanyar da ke da haɗari baka ɗau mataki ba. In ko kai yaƙini da cewa akwai haɗarin kuma baka ɗau mataki ba, to baka da hankali. Shine misalin mai ilimin da ya san cewa eh, kaza ɗin nan dangerous ne, amma kuma bai bi aiki da wannan ba, to ya aje hankalinsa gefe ne. Yanzu tahiya yake yi ba da me, ba da hankali ba. Ɗai yake da wanda za a ce ma wannan hanya akwai zaki, akwai damisa, sai ta ba ku kawai, sai kama hanya ya tafiyarsa, babu wani makami ihtiyadan na cewa ko da wannan dabban ta zaburo min zan iya kare kaina. Suka ce shi ne dan malam ya ce to in haka ya faru ya tafi bai da ihtiyadi, ko ma dai dama bai yi yaƙini da akwai dabban ba, ko kuwa in ko yayi yaƙini kuma yayi wannan ganganci, to bai da hankali. To sha misalin malami ko masanin da ya samu ilimi bai aiki da wannan ilimi, wannan yana nuna cewa bai yi aiki da hankalinsa ba. Wannan kenan. Sai ce ala, ku saurara, innal imana, cewar da imam mai lalle imani, ba'aduhu min ba'din, sashin shi daga sashe ne. Sai ce ka ta'lil, kaman ta'lili ne, wa hasiluhu annal imana, abin nufi shi imani, lahu juz'ani, yana da ɓangare guda biyu ne, ba abu ɗaya ne ba imani. Imani wasu abubuwa ne ƙwara biyu, aqidatun wa amalun. Shi imani aƙida ce da aiki, su ne ke sa a ce wani mumini ne. Yanzu akwai wani itikadi a zuciya da aiki da gangan jiki, shi zai ba mutum daman ya zama mumini. Ma idirajil qawli, tare da shigan da zance, fil amal, a cikin aiki, ma'ana ya zama in ka faɗa ka aikata. Wa kullu wahidin minhuma yakmulu al-akhar, kowane daga cikin wayannan biyu yana ciki ɗaya. Ma'ana aqida take sawar a yi aiki, aiki ɗin nan shi zai nuna cewa kana da aqida kaza. Ba su rabuwa, la yanfakan, ba sa rabuwa ina abubuwa guda biyu. An ji wannan ko? To sai yake cewa kama anil imami Rida alaihi salam, ya ce kaman yadda aka sami riwaya daga Imam Rida alaihi salam, yake cewa al-iman ma'rifatun bil qalb, abinda imani shine ka samu ma'rifa, ma'ana sani a zuciya, ka zan kana da wani sani, wa irarun bil lisan, ya zama a halshenka kana ikirarin wannan abin da kake itikadi a zuciyanka, wa amalun bil arkan, da kuma gaɓuɓuwa su yi aiki. Wayannan abubuwa su ne imani a riwayan da Imam Rida salamullahi alaihi, a riwayan da aka yi daga Imam Rida salamullahi alaihi. Hadisi na uku, Sikatul Islam Muhammad ibn Yaqub al-Kulaini ridwanullahi alaihi yake cewa anhu an Ahmad bin Muhammadin an ibn Faddalin amman rawahu an Abi Abdullah alaihi salam qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi man amila ala ghairi ilmin kana ma yufsidu akasara mimma yuslihu.
Wannan riwaya ɗin wada Imam Jafar Sadiq alaihi salam ke cewa daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi, ya ce annabi rahama ya ce, man amila ala ghairi ilmin, duk wanda yayi aiki ba a bisa sani ba, ya dinga bautan Allah, ya dinga tukuru yana aiki, amma fa ba a bisa ilimi ba, ba a bisa sani ba dinga wannan aikin, kana ma yufsidu, wannan mutum ya kasance abin da yake ɓatawa, abin da yake lalatawa na addininsa, akasara, ya yi yawa, mimma yuslihu, daga abin da yake gyarawa. Mecece ibadar jahili? Ba ta da ma'ana, ba ta da ƙima. Ibadan jahili ba ta da ƙima ga Allah subhanahu wa ta'ala. Dan Malik yake cewa kana ma yufsidu aksar li jihataini, ce wadda yi abin da yake ɓatawa ya fi yawa daga abin da yake gyarawa, ya ce dan fuskoki guda biyu. Na ɗaya, li annahu la ya'rif, dan shi bai sani ba, la ya'rif ko shara'id al'amal, bai san sharuɗan aiki ba, wa ajza'ahu, bai san, la ya'rif, bai san shara'id al'amal, sharuɗan aiki ba, wa ajza'ahu, bai san yanki yanki gaɓuɓuwa na aikin ba, wa qawadi'ahu, bai san abin da yake yanke wannan aikin ba da yake yi na ibada, wa mawani'ahu, bai san abubuwan da ke hana ayi wannan aiki ba. Fa kasiran ma yabtulu amalahu, so da yawa yana cikin wannan aikin, aikin zai ɓace, bi sababi jahilihi, saboda jahilcinsa, fa yakuna min al-akhsarina a'malan, ya zamo daga mafi asaran aiki, yayi tukuru ya dage yana ta yi, bai san aikin ya gama ya lalacewa ba, amma tun da ba da ilimi ba, bai sani ba. Ina ba zan bai ni bai san cewa abin ai ya ɓace ba tuni, yalla tun a baya, tun tashin farko ya lalata abin aikin, amma gashi ya yi wata yana yi, wanda tun ranar farko aikin ɓatacce ne min asasin. To wannan shine misalin yin aiki ko ibadan jahili ko aikin da aka yi ba a bisa basira, ba a bisa ilimi ba. Sai ke cewa na biyu, wali annahu qad yakuna munshi'an lidalal, kuma yana iya yiwuwa ya zama ma aikin nashi da yake ganin shine sila shi zuwa ga Allah, ya zan shi an mafarin batansa, da atba'in nasi lahu, saboda ni mutane da za su bi shi su ma kan wannan barna. Fa huwa qad yuridu islahahum, shi ko lalle yana so ya gyara sha'anin su ne, a nashi gani zai gyara ne, walakinahu yafsudu amrahum, amma yana bata al'amarin su ne. Shine in aka samu tawsidul amri ila ghairi ahlihi, dangana al'amari ga wanda ba ahalinsa ba, wani ya zo ya jayi, ya ja tawaga ta mutane da suna addini, amma jahili ne. Su waɗannan da suka fi shi jahilci suna kallo ne malami ne, kamar abin da Bahaushe ke cewa, garin makahi mai ijiya guda sarki ne. An gane? To sai ya zama cewa shi da ma bai sani ba, amma ya tarar da waɗanda suka fi shi jahilci, sai suka bi shi a matsayin masani. Sai zan wannan aikin da yake yi, duk sa'ayin da yake yi bisa kuskure yake yi, aiki ne ɓatacce, kuma ya zama ɓatacce don ya sa waɗansu sun ɓata ta biyar shi. Allah ya kare mu. Wannan riwaya ita ce ƙarshen riwayan da ya zo a cikin wannan babe wanda yake magana akan man amila bi ghairi ilmin, wanda ya yi aiki ba da ilimi ba. Babin da yake gabanmu shine babu isti'malil ilimi, babe na aiki da ilimi, ma'ana in ka yi ilimi ka yi aiki da wannan ilimi ne. Wannan babin yana magana a kansa ne. Sikatul Islam Muhammad bin Yaqub al-Kulaini ridwanullahi alaihi ya ji riwayan ƙarshen nan babe kamar haka, yana cewa Muhammad bin Yahya عن أحمد بن محمد بن عيسى عن حماد بن عيسى عن عمران بن أذينة عن أبان بن أبي عياش عن سليم بن قيس الهلالي قال سمعت أمير المؤمنين عليه السلام يحدث عن النبي صلى الله عليه وسلم وآله أنه قال. Wannan isnadi ya tuƙe zuwa ga Sulaim bin Qais al-Hilali, ya ce ya ji Amirul Mu'minin Ali alaihi salam yana labartawa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi, ya ce lalle annabi ya faɗa fi kalamin lahu, A wata magana da manzo Allah, ma'ana wata huɗuba da yayi ko wani bayani da yayi a wani ɓangare ne kenan na wani bayanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. A cikin wannan bayanin Annabi Rama ya ce al'ulama'u rajulani, maluma mazaje biyu ne, mazaje biyu ne malamai masana. Ma'ana a cikin masana in an ce wannan masani ne, to ɗayan biyu ne. Na ɗaya, rajulun alimun ahizun bi ilmihi, akwai namijin da yake malami ne mai riko da iliminsa, fahaza najin. To wannan da adda irin wannan siffa, gashi masani mai riko da iliminsa, to shi ya tsira. Na biyu, wa alimun tarikun li ilmihi, da malamin da yake barin iliminsa, shi ko malami ne na'am, amma bai aiki da saninsa, fa haza halikun, shi ko wannan halakake ne. Wa inna ahlan nari, lalle ma'abuta wuta, ‘yan wuta, la yata'azzawna, suna cutuwa, min rihil alimi, daga wari na masani, at-tariki li ilmihi, wanda ya bar iliminsa, wanda bai aiki da iliminsa. Wa inna ashadda ahlin nari nadamatan, lalle mafi tsananin ‘yan wuta wanda fi nadama a wuta, wa khasratan, wanda fi hasara da taɓewa a wuta, wanda ya kowa nuna takaici a wuta, rajulun, namiji, shine wani mutum da a abdan ilallah, wanda ya kirayi wani bawa zuwa ga Allah, fastajaba lahu, sai wannan bawan ya amsa masa ga da'awarsa, wa qabila minhu, kuma ya karɓa daga gare sa, fa'ada Allah, sai wannan bawan da aka kira, wanda wannan malamin ya kira sa, yayi da'ar Allah, fa adkhalahu Allahu aljannata, Allah ya shigar da wanda an ka kira aljanna, wa adkhala da'iyan nara, Allah ya shigar da mai kira wuta, bi tarkihi ilmahu, saboda yayi ilimi bai yi aiki da iliminsa ba, wattiba'ihi hawa, da kuma saboda ya tahi wuta duk da ya shiryar da wasu, saboda ya bi son ransa, wa tulil amal, saboda ya tsayu a bisa dogon guri. Sai ya ce amma tiba'ul hawa, amma kaga biyar son rai, fa yasuddu anil haqq, yana kange malami daga gaskiya, wa tulul amal, shi kuma dogon guri, yunsil akhirata, yana mantar da masani alƙiyama. Allah ya kare mu. Wannan ita ce wannan riwaya ta ɗaya a cikin wannan babe na babu isti'malil ilmi, babe na aiki da ilimi, wanda Sikatul Islam Muhammad ibn Yaqub al-Kulaini ridwanullahi alaihi ya zo da ita a gargashi a riwaya na ɗaya. Mi dan malam yake faɗa a cikin sharhi din wannan riwaya din? Yace al-hadisu al-awwal rajulani ay sinfani. Yace ce wanda yayi rajulani, mazaje bi, ai sinfi bi na mutane. Akhizun bi ilmihi, akwai malamin da ke riko da iliminsa, ai amilun bi ilmihi, mai aiki da iliminsa. Sannan tarikun li ilmihi, akwai malamin da yake ya bar aiki, wanda yake barin aiki da ilimi, ai la ya'malu bihi, bai aiki da iliminsa. Liyata'azzawna min rih, da an ka ce irin wannan malamin yan wuta na cutuwa daga warinsa a cikin wuta. Yace wa fi zalika azabani, a cikin irin wannan nau'in azaba, to azaba bi kenan ake masa. Yace azabur rihil muntino, na ɗai ga azaba ta rihi, iska almuntin mai wari, wa huwa min al'azabi fi jahannama, wanda yake daga cikin nau'in azabar jahannama. Wa azabu iza'il akharin, da kuma azabar gashi yana cutar da wasu, ya san shi ne ke cutar da su. Li'anna man yu'zi al-akharina, domin wanda ke cutar da wasu, birihihi, da warinsa, yu'azzibu nafsiyan, a nafsiyance, a ruhinsa, wani nau'in azaba ne shi ma nan ake yi mishi, saboda yana tsanar kansa da kansa, min zalika, daga wannan. Wa yumkinu kaunu zalika alamatan alaihi, kuma yana yiwa yi mai haka da aka yi a cikin wuta ya zan alama ne akan shi wannan wani masani ne a duniya da bai yi aiki da iliminsa ba, don haka aka mayyaze shi daban da waɗanda ba su sani ba. Fa ya'rifuhu al-akharuna, dan wa'insu su san shi shine, bizalika, da wancan abin da yi, fa yash'uru bil hizi, Ya dinga jin ƙasƙanci. Fata'ammal, ka lura. Sai ke cewa itiba'ul hawa ash-shahawatu al-muharrama. Abin da ke nufi da bin son rai, a bin shawa, shine ash-shahawatu al-muharramatu, shawa abi haramtawa. Wa zalika li'annaha tashtahi al-muharramat kaseeran. Yana yiwa rayuwa ta dinga son abubuwa da a haram da yawa. Abu ne haramun ne, amma rayuwa tana son wannan abin. Fattiba'uha ida'atuha, biye rayuwarka ga wannan abin yi mata da'a ne, fi kulli zalika, a cikin wannan. Amma law ittaba al-aqlu wa shar' da amma law ittaba al-aqla wa shar'a, da a kaddara a ce ya bi hankali da shari'a, ma'ana hanyar da ya bi ya zo ma wannan shawan tasa hanya ce ta hankali da shari'a. Summa abaha lahu shahawata, sai da hankali da shari'a suka halitta mai wannan shawar tasa ta ransa, to fa la yusamma zalika ittiba al-hawa. In yayi haka ba a ce mai ya bi son ransa. Faɗan abin da zuwa cikin wannan riwayan cewa ya suddu anil haq, ma'ana bin son rai yana kange mutum daga bin gaskiya. Li'anna al-haqqa fi kasiri min al-ahyan, domin ita gaskiya a cikin lokuta da yawa khilaful hawa, ta saba ma abin da kake so. So da yawa zaka ga ga abin da kake so amma ba shine gaskiya ba. Qala ta'ala: walau ittaba al-haqqu ahwa'ahum lafasadat as-samawati wal ardu. Allah madaukakin sarki ke cewa da a kaddara a ce gaskiya ta bi son rayukansu, lafasadati samawati wal ardu, da sammai da ƙasai sun lalace. Ashe so da yawa inda gaskiya take ba nan ne son ranka yake ba, sai dai ka saba ma son ranka ka zaɓi gaskiya. Wa qala subhanahu, Allah wanda tsarki ta ba da ma ce: wa kazzabu wa taba'u ahwa'ahum wa kullu amrin mustaqir. Allah ya ce wa kazzabu, sun ƙaryata da annabawanmu, wa taba'u ahwa'ahum, sun bi son rayukansu. Kaga ashe gaskiya tana ga jekadun Allah. Kafirai kuma ba sa son gaskiyan, son ransu ba nan yake ba, sai suka bi son ransu, suka bi suka ƙaryata manzan Allah. Wa kullu amrin mustaqir, dukkanin al'amari tabbatacce ne. Fa inna man ittaba hawahu, cewa al'amarin tabbatacce ne lalle duk wanda bi son ransa, kana al-hawa qa'iduhu, to ko son rai a jagoransa, fala yanzuru ila al-haq, a wannan hali ba zai taba duban gaskiya ba. Shikenan, magana ya karasa. Dulul amal, wannan fikra ta dulul amal ta zo a riwaya din, ya ce itiqadul baqa fi muddati tawila, mutum ya zama yana da itiqadin zai wanzu zamani mai tsawo, bima yulhihi anil akhirah, wanda abin da zai shagaltar da shi daga lahira. Qala ta'ala: zarhum yakulu wa yatamatta'u wa yulhihimul amalu fasawfa ya'lamun. Allah ya ce bar su su ci a nan duniya, su sha abin da za su sha, wa yatamatta'u, su ji daɗin su, wa yulhihimul amalu, guri ya shagaltar da suwa, fasawfa ya'lamun, da sannan za su san cewa kiyama, mutuwa da kiyama da sakamako gaskiya ne. Bi ibaratin ukhra, da wata ibara daban inji dan malam, yu'akhiru amra al-akhirah, na'am, yana jinkirta al'amarin lahira, wa yuqaddimu amra dunya. Sai kaga mutum ya jinkirta al'amarin lahira saboda dogon guri, ya gabatar da al'amarin duniya. Fa haza min tulil amali al-mazmum, irin wannan shine dogon guri abin zargi, wanda mutum zai ga cewa yana da dama, yana da sauran lokaci, wanda mutuwa ba za ta zo mai ba, ai yanzu nake shekara na 20 ne, shekara na 15, me na yi a shekaru na? Sai ya gabatar da ayyukan duniya, yaran su ya sama gaba daga ayyukan kiyama. Yana wannan hali, wuf, sai ajali ya zo masa, sai a nadama, sai asara. Allah ya kare mu da wannan. Ce wanda lafazin da zo a cikin riwayan na yunsil akhirata, qala ta'ala: ya'lamuna zahiran min al-hayati dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Allah ya ce ya'lamuna zahiran min al-hayati dunya, su sun san zahirin rayuwar duniya, duk wani abu na al'amarin duniya, na siyasa ne, na tattalin arziki ne, da duk wani abun da yake shafi duniya, su masana ne, gogaggu ne.
Wa hum anil akhirati hum ghafilun, amma su game da alƙiyama rabkanannu ne. Wannan shine huduran da aksar ɗin mutanen duniya a yau suke akai. Zaka za mutum mutakhassis ne a ɓangaren tattalin arziki, amma bai iya sallah, alwala na bai iya ba, baya iya karanta ma Fatiha, musulmi ne. Zaka za mutum mutakhassis akan tattalin, akan geology, a sha'anin ilimin ƙarƙashin ƙasa, amma ba ko alwala bai iya ba. Zaka zame shi ƙwararre mai fashin baki akan al'amarin siyasa. In ya kutsa ya fada daga gabas, zai bulle yamma, da can ya hito ta sama, ya yi ƙasa, ya nutso da can ya bul, ka koma gani ne a sama a duniya. Amma game da al'amarin lahiran addininsa komi bai sani ba, fanko ne. Kuna ji ai, da yawa da yawa za ka ga ɗan siyasan da ke da kunzumin jama'a a bayansa kan shi su musulmi, amma ran da ya yi karambani, ya yi fitar kawa, yake so ya karanta wata ayar Qur'ani, to a nan zai bar ma duniya abin mamaki, a nan zai bar ma duniya abin al'ajabi. Ran da ya yi wannan aiki, abin magana ya samu. An gane? Saboda me? Game da sha'anin duniya shi basirun ne, naƙidun, masani ne mai jinjinawa, komai ya sani, amma game da addininsa da Allahnsa komai bai sani ba, fanko ne. To haka mafi yawan mutane suke a yau. Wa zalika li anna man ya'taqidu baqa'ahu muddatan tawilatan. Dan wannan yana nuna duk wanda ke itikadi zai rayu mudda mai tsawo, fa innahu yusawwifu al-a'mal, zai dinga wargi wargi cewa zan yi aiki, zan yi aiki, ila an ya'tiyahu al-maut, har mutuwa ta zo masa bagatatan, ba shiri, kwatsam sai kawai ya ji alƙiyamansa ya tashi. Allah ya kare mu, Allah ya hana mu haka. Ina ga lokaci zai ba mu mu karasa riwaya na biyu a cikin wannan babe din insha Allah. Riwaya na biyu a wannan babe na babu isti'malil ilmi, babe na aiwatar da ilimi. Muhammad bin Yahya an Ahmad bin Muhammadin an Muhammad bin Sinan an Isma'il bin Jabir an Abi Abdullah alayhi salam. Wani riwayan da ta zo daga ta tike zuwa ga Isma'il bin Jabir daga Abi Abdullah alayhi salam ya ce, qala, ya ce, al-ilmu maqrunun ila al-amal. Shi ilimi abin gwamawa ne zuwa ga aiki. Faman alima amila, duk wanda yayi ilimi yayi aiki da ilimin. Wa man amila alima, duk wanda yayi aiki to ko ya sani, ya zama malami in yayi aiki da iliminsa. Wal ilmu ya hatifu, shi ilimi kira yake yi, yana kiran mai shi bil amal, da yayi aiki da shi. Fa in ajabahu, in mai ilimin nan ya karɓa ma kiran ilimi, yayi aiki da ilimin, to ilimin zai wanzu. Wa illar tahala anhu, amma idan ilimi yayi kira bayan an samai, ya kira mai shi yi aiki, bai yi ba, to sai ilimi ya anhu, daga barin mai wannan ilimin din. Alhadisu asani, inji dan mala, ya ce maqrunun bil amali. Kalman nan ta maqrunun bil amal, cewa ilimi an gwama shi da aiki ne, ta shari'an wa takwinan. Amma ta shari'an, ta fuskan shari'a, fa innal insana ma'murun bihi ma jami'an. Shi mutum an umurce shi ne da yin ilimi da aiki tare. Wa amma takwinan, falamma ashara ilayhi hadha alhadith sharif, an ga falima ashara ilayhi hadha alhadith sharif. Amma takwiniyan, abin da wannan hadisi maɗaukaki yayi nuni a kansa, qala ta'ala, Allah marzaki ya ce, allazina amanu wa amilu salihat. Allah ce waɗannan da suka yi imani da Allah suka aikata aiki na gari. Kaga imani da aiki. Wa qad warada fil qur'anil karim, lalle ne sun tizgo ma'ana imani da aiki ko ilimi da aiki a cikin Alƙur'ani, maƙarunai ne, abin gwamawa ne biyu, fi hududi 70 mawdi'an. Dan malam ya ce wajen wuri 70 a Alƙur'ani Allah ya ambaci aiki tare da imani da aiki ko kuma ilimi da aiki, wuri 70.
Fikira ɗin da ke cewa famana alima amila wa man amila alima, ya ce insha'un bi sighatil ikhbar, insha'i ne amma ya zo da siga ta labari. Fa huwa amrun li kulli alimin, shi umurni ne ga duk masani, bi wujubil amali, cewa dole ne masani ya aiki, ba'da ilmi, bayan yayi ilimi. Wa li kulli amilin, kuma cewa dukkan ma'aikaci, an ga, bi wujubil ilmi qabla al-amal, ya zama wajibi ne in za ka zama ma'aikaci ka zama ƙwararre ga wannan aikin kamin ka aikata shi. Zai yi wa kawai aka ɗaya sai ka zo ka buɗe likita, ka dinga tiyata ba tare da ka koyi komi ba game da sha'anin likitanci? Amsa a'a. In ka yi wannan, ai hukuma zai kama ka, hukuncin ka ma mai tsada ne, ba za a maka da sauƙi ba. A same ka buɗe asibiti baka halarci kowane irin makaranta ba na aikin likitanci. To shi an misalin wanda zai zo kawai ya samu kai ne, shine mai sallah, shine mai azumi, shine mai kaza, shine mai kaza, shine ɗan kaza, shine ɗan kaza, amma ba duk ba ilimi, kawai ɗan tanyan shanu ciri ne. Ai kaga dole a samu matsala. To saboda haka sai zama cewa in dai har mai aiki zai yi aiki, to dole ya zama cewa yayi ilimi kamin ya aiki. Faɗan cewa ya hatufu fil amal, ma'ana ilimi na kira da ayi aiki. Yunadi bil amal, shi ilimi idan aka yi shi yana kiran mai shi yayi aiki. Wal munada, abin kira, huwa hamilul ilm, shine wanda a ɗauke da ilimi, ilimi ke kira ne wani yi aiki. Fal ilmu yunadi, shi ilimi yana kiran ma'abucinsa bil amal bihi, yayi aiki shi. Wa illa, in ko yi aiki da shi ba, ilimin zai cira ta ya tafiyarsa ya bar mai wannan. Yace al'amilu yastaqiru al-ilmu indahu, ma'ana wanda yayi ilimi ya dinga aiki da iliminsa, ilimin zai tabbata a kansa. Wa amma ghairul amil, amma mai ilimin da bai aiki da ilimin, fa innal ilma yartahilu anhu, ilimin zai cira ta ya bashi. In ma bi nisyanin, ko dai a sallada mai manta wannan ilimin. Wa haza amrun tabi'iyyun. Dan mala ya ce wannan al'amari ɗabi'ance ko da ka ko idan ba ka yi kwari aiki da shi, manta shi kake yi. Au bi dukhuli shakk wa shubha, ko a shakka da shubha su shige ka, li'annahu la yara fa'idatu lil ilmi, dan mai wannan ilimin bai ga wannan fa'idar ilimin ba. Ga ka ɗauke da ilimin amma baka aiki da shi, sai shubha da shakka su shiga mai wannan ilimi. Aw bi ta'siril ghaibi, ko kuwa zai samu wannan matsalar ne da tasiri ghaibiyun boyayye wanda Allah zai azabtar da shi ta wannan ɓangare, uqubatan lahu, ya zama azaba gare shi ta yayi ilimi bai yi aiki da iliminsa ba, sai ya zama cewa Allah subhanahu wataala ya sa ilimin ya tashi ta wata fuska ko ba ta kai tsaye bace, ya zama uquba gare shi min haisu la yadri. Ina ga a nan za mu dakata, in Allah ya yarda za mu tashi go in Allah ya kai mu karatu na zama na 66 kenan, za mu tashi babu isti'malil ilmi a hadisi na uku insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin. Akhukum fil islam Isma'il Garba yaqul طاب الله أوقاتكم بكل خير وسرور، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sai na sake haɗewa da ku a wani zama daban insha Allah.